Tattaunawa tsakanin Iran da Amurka akan batun nukiliyan da ake yi a Switzerland a birnin Geneva ya tsaya cak sakamakon gagarumin al'amari da ɓangarori guda biyun suka bijiro da shi, wanda muhimmin abin daga ɓangaren Amurka da ta gabatar da shirin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan batun wasu al'amura da ya shafi ɓangaren Iran ɗin, wanda Iran ɗin bata amince da shi ba. Wannan gagarumin al'amari yana zuwa ne daidai lokacin da ake fuskantar takaddama a ɓangaren Gabas ta Tsakiya, inda ake sa ido akan ko za a sake buɗe ƙofar sulhu a nan gaba ko kuwa rikicin zai iya ƙara ƙamari a nan gaba. Amurka ta sanar da Isra'ila cewa tattaunawar nukiliya tsakaninta da Iran ya samu cikas mai tsanani. Rahoton yana cewa Iran bata amince da buƙatun da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar ba, lamarin da ya sa tattaunawar ta tsaya cak. To me wannan batu yake nufi? Hakan yana nufin cewa idan har ɓangarori guda biyun suka kasa cimma matsaya akan batutuwan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya gabatar, hakan yana nufin cewa Amurka za ta ƙara tsaurara takunkumai masu ƙarfi akan Iran, yayin da ita kuma Iran ɗin za ta ƙara ƙaimi wajen ɓangaren shirinta na nukiliya da ma makamanta masu linzami. Da kuma Iran ɗin za ta yi fuskantar gagarumin matsin lamba wanda zai ƙaru ta ɓangaren ƙasar mamaya, wanda hakan zai jawo gagarumin barazana a yankin Gabas ta Tsakiya, wanda Iran ɗin zai wahala ta amince da wannan al'amari. A yayin da in matsin lamban ya ci gaba, wasu ƙungiyoyi da suke ƙawance da Iran ɗin na wannan yanki za su iya shiga wannan takaddama kai tsaye, kuma farashin mai a kasuwar duniya zai tashi ƙwarai da gaske. Shin ko ƙofar sulhu ta rufe baki ɗaya, ko ko akwai wata dama a nan gaba? A siyasance dai wannan kalma ta cewa wannan tattaunawa ta tsaya cak ba lallai ba ne ya zamana cewa matakin ƙarshe. So da dama ana amfani da irin waɗannan matsaya domin ƙara matsin lamba a ɓangaren teburin sulhu ko ɓangaren tattaunawa. Akwai yiwuwar a sake buɗe tattaunawa da wasu sabbin sharuɗa idan har ɓangarori guda biyun suka duba yadda al'amuran suke ta ɓangaren ko da yiwuwa a sake sassauta wasu al'amura. Idan an samu masu shiga tsakani ta ɓangaren wasu ƙasashe, hakan zai iya ƙara sassauta al'amuran wataƙila. Amma idan har ba a samu maslaha ba, to hakan zai ƙara tsanantar yanayi. Amma idan har aka koma teburin sulhu, hakan zai iya rage haɗari na farmaki da takaddama tsakanin ɓangarori guda biyun. ‘Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura yadda suke tafiya? Shin wannan tattaunawa da aka kammala ta a zagaye na biyu a ranar 17 ga watan biyun shekara ta 2026 da ba a ƙarasa kammalawa ba ta tsaya cak sakamakon buƙatun da shi shugaban ƙasar Amurka ya bijiro da shi a wannan karo. Shin hakan tsayawan ta cak yana nufin an dakatar da shi gaba ɗaya kenan, ko ko a tunaninku a gaban an sake tsara wani sabbin wato dabaru ko wasu al'amura ko kuma bujiro da wasu al'amura da suka sassauta za a iya cimma natija, yayin da ɓangaren Iran ɗin ba su yadda da abubuwan da shi shugaban ƙasar Amurka ya bujiro musu da shi ba? Yayin da ake sa ran watakila ko nan da wasu makonni Iran ɗin za ta ƙara duba al'amuran ya zama na cewa an sake dawowa teburin sulhu. Shin kuna ganin in an ci gaba da irin waɗannan zama a nan gaba watakila iya samun natija? Ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global.